Ala rasulillah. Muna gode ma Allah da ya gwada muna kan wannan tsari da muke na karatun ulumul hadith, wanda dama tsarin mu muka ce zamu bai kuniya ne ko da maza al-misbah, sannan misbah rawi na Ashir Abdul Fodi, da kuma alfiyatu da yaqi, da kuma alfiyatu Suyuti, sai wannan alfiya da na rubuta, wannan quwwatul ainaini fi nazm gharib as-sahihain. Yanzu Allah gwada mana mun gama al-baiquniya, mun gama da al-misbah. Misbah wannan misbah baiti kusan 500 ne ko fi nisfi alf lil hadith hawi. Yanzu za mu fara wannan littafi na al-hafiz al-Iraqi. Farko za mu so mu dan san wane ne shi al-hafiz al-Iraqi mai wannan alfiya ko? Na'am. Watan shine al-imam al-hafiz al-kabir Zainuddin Abu al-Fadl Abdurrahim ibn al-Husayn ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn Ibrahim, wannan ka sani da al-Iraqi al-Misri al-Kudi al-Shafi'i, ba Shafi'i ne ko? Na'am. Abin da sake ce masa al-Iraqi, asalin kakanninsa wato mutanen Iraq ne, amma shi mutumin Misra ne. Misra aka haife shi ɗin ya tashi, amma an fi sanin shi da maza al-Iraqi, ba wai dan can ɗin yake ba, a Misra yake. Mun gane? To a taƙaice sunan sa kenan. An haife shi ne a shekara ta 725 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a can Misra. Mun gane? A waje wani gari ne da ake cewa Mansha'atul Mihrani, wani waje ne tsakanin Misra da Alqahira, yana kan gaba ta Nil, wannan River Nile ɗin nan. Mun gane? Sannan ya tashi ya tsatsata mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa sosai, suna cewa yana da azzaka'ul mufrid, sannan yana da hafiza mai ƙarfi, yana da haddace abu kai tsaye. Da haka haddace Qur'ani shekara 8, ya haddace littattafai mutunul ilm ɗin su at-tanbih da al-hawi da al-ilmam da wasu littattafai. Daga nan yana ta neman ilmoma daban-daban, amma a shekara ta 742 Allah ya sa masa son ilimin hadisi, Allah ya sa masa ilimin son ilimin hadisi. Don haka shi ya fi bashi ƙarfi, ya fi bashi ƙarfi, kusan ma sai zan ba san shi da kun in ba da wannan ilimin ba. Don haka ya yawo sosai wajen neman ilmoma da neman ilimin hadisi da shi hadisin kansa a ƙasashe daban-daban. Ya je Makkatul Mukarrama, ya je Madina, Asham, Baitul Maqdis, Al-Khalil, Dimashq, Halab, Iskandariya, Ba'alabak, Hamat, Hims, Safat, Tarabulus, Gaza, Nablus da makamantansu. Ya yi karatu a hannun malamai da yawa wanda ke manyan-manyan malamai ne na zamaninsa, kamar su Ali ibn Uthman ibn Ibrahim al-Maridini, Alauddin wanda aka fi sani da Ibn Turkumani al-Hanafi, wannan babban malami ne Ibn Turkumani, da Muhammad ibn Ahmad ibn Abd al-Mu'min ibn al-Labban, Ibn al-Labban babban malami ne shi ma, da kuma Muhammad ibn Ahmad ibn Abd al-Wahhab al-Ala'i Shihabuddin wanda aka fi sani da Ibn Bint al-Is, Ibn Bint al-Is. Watan malaman suna da yawa. Idan ka duba tarjamar da ɗalibinsa ya yi tashi, ɗalibinsa Ibn Hajar ya tarjama sa cikin littafinsa Ad-Durar al-Kamina fi Ayani Mi'at Thamina, ya faɗi malaman shi da yawa da ya karatu gunsu. Mun gane? Haka yana ɗalibai da yawa, saboda ya karantarwa manya-manyan makarantun ne na lokacinsa, manya-manyan makarantun ne ya karantarwa. Wannan kenan. Abu na biyu da ya sa kuma ɗaliban suka yawaita shine watan ahya sunnatul imla, sunnar imla wadda yake tun lokacin Ibn Salah ta kafi. Ka san can da magabata suna al'imla, tunda can da dawon ba littattafai akwai ba, malami hadisan da ya ji ƙarshen ta ma da haddace su yayi, da haka zai zo ya zauna kan kujera ɗalibai da littattafansu yana faɗi suna rubuta ko ƙarshen ta ƴaƴan su Malik ne ko su Shafi'i, wanda su faɗi da aka suna ɗauka, to imla'i suke yi a wannan lokaci. To tun lokacin Ibn Salah sai san ya zan sunnatul imla ta kafi.
To sai lokacin sa shi Al-Hafiz al-Iraqi ya da wannan sunna, wanda ya zo ya imla, ya gabatar da ya majalisi ɗaiɗai, majalisi 400 da wani abu, majalisi 400 da wani abu yana imla min hifzi, wanda malamai suka ce imla ne wanda yake cike da tsiyaya ta ilimi da baje kolin nafa'isu da fawaidu na ilimi. Mun gane ko? To sannan ya littattafai, hasali ma yana ɗaya daga cikin ashabul alfiya, ashabu maza alfiya, alfiya huɗu ya rubuta, huɗu. Ni dai ban san waɗanda suka rubuta alfiya huɗu ba, kila in ba mutum biyu ba ko uku. Daga shi sai wannan me yake da suna Suyuti, Shabi bin Fode, sai Sheikh Sha'ban Al-Afai, wani malamin al'aud ne, shi ɗaya alfiya ta ilmul aud, alfiya guda uku ta ilmul aud guda ce shi ya rubuta ta. To yana da alfiya bayan shi ma yana ganin alfiya shi ma uku ko huɗu. To shi al-Hafiz al-Iraqi yana ɗaya daga cikin su, mun gane? Yana da alfiya wannan ta hadisi, wannan alfiya da za mu karatu, sannan yana da alfiya fi ulumil Qur'an, sannan yana da alfiya game da abin da shafi gharibul Qur'an. Ita ce za ka gani kana da aljalalaini, wannan bugun nan mai faɗi can gefe, wannan hashe da aka rubuta gefe, a za ka ana rubuta wasu abiyat, wannan alfiyar ce tashi sosai ku. Mafi yawan jalalan da mutane ke amfani da shi shine can hashiyar nan za ka ana rubuta wasu abubuwa abiyat ne, wannan alfiyar ce ma ba tashi. Wasu ma sun karanta ta, ina iya da haka kwamfuta, wasu sun karanta ta. Wannan ma ina son gaya muku akwai wasu da suka karanta ta a Shanqit, malamai huɗu suka karanta ta kuma ta karanta malam. Ya kamata a yi za mu mutane waɗanda ke son haɗa. Daga cikin su waɗanda suka karanta ta akwai Al-Ghamidi, wannan alƙari da ka sani yana ciki. Su huɗu ne suka zauna suka karanta ta. Sannan yana da alfiya a guda da muka faɗi uku, yana da alfiya ta siya, yana da alfiya ma ba ta siya. Mun gano bancin suna da littattafai bayan su wanda littattafan sun kai 67. A taƙaice Alhafiz al-Iraqi ya rasu a shekara ta watan 806 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a can Alqahira, wanda wani babban malami mai sallah ana ce masa Sheikh Ahmad ibn Jawban Az-Zahabi, lokacin da ya rasu shekararsa 81. Kanu ka dubi shekarun Alhafiz za ga yanzu shekararsa 732 da rasuwa kenan, shekararsa 732 da rasu. Amfani ilimi kenan, amma ga nan har yanzu ana ta karanta. To yana ga wannan kenan, sai mu karanta. Ko yake ya kamata mu dan mai bayani kaɗan ko irin shahadar da wannan wato alfiya ta su samu. Wannan alfiya ta samu shahara fiye da alfiya ta Suyuti da ka sani, duk da ya zo daga baya ce ma ba fa'iqatan alfiya ta Iraqi ya ce fil jam'i. Me ce? To ni ka iduwa ka fara bace fa'iqatan alfiya ta Iraqi fil jam'i والترتيب والاتساق، في الجمع والترتيب والاتساق. To tun duk da haka da ya ce har yanzu malamai sun fi wa wannan aiki, kuma hatta Shinqit su da suka fi kowa karatu har yanzu sun fi ba wannan muhimmanci, ita za ga suke yi, ba su ma cika damuwa da waccan din. To wannan alfiya tun sadda ya rubuta ta ta samu karbuwa sosai, tunda ita ce alfiya ta farko da aka rubuta game da abin da ya shafi wato wannan ilimi na mustalahul hadith, wato ko ilmul hadith. Shi ma ya bi wannan littafi ne na Ibn Salah ya yi nazumin sa ko, amma dai duk da ya masa ziyada a wasu wajaje, amma dai littafin ne ya yi nazumi. Mun san da littafin Ibn Salah ya samu karbuwa. A littafin da muka gama na Shehu Fode ya faɗa muna yanda abubuwa suka tashi tun wanda ya fara har aka zo aka zo aka zo ayyukan da suka yi, ya ce hatta tanaha libn salahi falaha fi yadayhi كالصباح والنووي والزركش العراقي على مواقيه الجميع راقي. Dukkan sani suka bi, mun gane. To shi da ya zo wannan alfiyar tasa ta samu karbuwa sosai.
Da haka ya masa sharhi biyu ya mata ash-sharhul kabir. Shi ya fara shi bai isuwa ba, ya ga littafin yayi yau, sai ya dawo ya yi mata sharhi dan matakaici haka, mujalladi biyu, Fathul Mughith, Fathu al-Mughith sharh Alfiyat al-Hadith. To shi aka sani, shi wancan ash-sharhul kabir ba ma gan shi ba, tunda ya fara shi ne bai isuwa ba, sai ya ga dai yayi yawa, sai ya dawo ya yi wannan. To wannan ash-sharhul kabir ɗin da yayi, wannan sharhin da ya zo yayi na baya, ya sa masa at-tafsira wa at-tadhkira. At-tafsira ماذا wa at-tadhkira. Malamai da yawa sun zo sun yi aiki kan wannan sharhi nashi, malamai da yawa. Daga cikin su akwai wani malami ya zo ya mata hashiya, ana ce masa Al-Sheikh Qasim ibn Qatlubiqa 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 Bigha ibn Abdullah Al-Hanafi. Akwai wani malami Al-Burhanuddin Ibrahim ibn Umar ibn Hassan al-Ribati Al-Biqai Al-Shafi'i, sanan malami ne Al-Sheikh Al-Biqai, yayi masa hashiya. Mun gane wannan sharhin yawa hashiya. Da mun kusa da hashiya kamar sharhin sharhi ne, shine hashiya ko a zo a sharhi sai wani ya zo ya bi wasu wajaje na ƙara musu ta'alika, kila wani waje malam ya dunkule shi sai ya tafsir ko ya masa istidrakat ko wani abu. Mun gane? To shi wani Albiqa'i hashiya yana ce mata Annukatul Wafiyya bima fi sharh al-Alfiyya. Mun gane? Sannan akwai Annukat ala al-Alfiyya na As-Sakhawi, akwai Annukat ala sharh al-Alfiyya na Al-Hafiz Ibn Hajar. Mun gane? Amma shi sukan ce Al-Hafiz Ibn Hajar bai gama wannan aikin, ai da kan shi kasuwa Ibn Hajar kan ya aiki. Akwai hashiya wani malami Ibrahim ibn Muhammad ibn Khalil Al-Halabi, wanda aka sani da Sibt ibn al-Ajami, Sibt ibn al-Ajami sanan malami ne sosai, masani hadisi shi wannan malami. Mun gane? To akwai su dai da yawa da suka zo suka yi aiki kan wannan sharhi na shi malam. Sannan akwai wanda suka zo suka yi ikhtisari wannan sharhin nashi, tunda mujalladi biyu ne, suka zo suka ikhtisarin malamai da yawa. Daga cikin su akwai Izzuddin Ahmad ibn Ibrahim ibn Nasr ibn Ahmad al-Asqalani al-Misri. Akwai wani As-Sayyid Sharif Muhammad Amin Mahmud al-Bukhari, wanda aka fi sani da Amir Badshah, Amir Badshah. Mun gane? Akwai wani malami Ash-Shams Muhammad ibn Ammar ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Yasir, shi ma ya yi ikhtisarin wannan sharhi. To wannan kayan duk wannan ayyuka kan ɗai sharhin da yawa alfiya suke, malaman da suka yi hashiya ga sana da yawa, su Biqa'i, su Ibn Hajar, manyan manyan malamai. Sannan da malamai da suka zo suka yi mada ikhtisar. To sannan wasu malamai bayan sharhin sa kuma sun zo sun mata sharhi, bayan shi sharhin da yayi da duk aikin da aka yi mata duk bai shi ba, sun zo sun mata sharhi. Akwai sharhin Abu Zur'a Ahmad kenan, kasan Abu Zur'a Ahmad ɗansa ne shi Al-Hafiz al-Iraqi. Don haka sharhin sa ana ce masa Sharhu Ibn Nazim, kamar sharhin mala wannan Badruddin da ya sharhin lamiyar babansa, ta yana ce masa Sharhu Ibn Nazim, shi ɗan ne ya zo ya yi mata sharhi. Haka Alfiya mata sharhi. Alfiya abin da sa san sharhin Badruddin ba, ga Badruddin da ya zo ya sharhin Alfiya ta babansa Alfiyatun Malik, wato ya ci duga-dugan baban sosai da yawa. Ana ganin matsala, wata matsala ce da suka taɓa samu, shi ya taɓa samun matsala da babansa shi Badruddin, sun ka samu rashin fahimta haka, saboda yana mu'amala da irin gayu haka da sauransu na lokacin su. Baban ya so ya ga daidai ya takura mishi, ƙarshe sai ya ban mishi Dimashq ɗin ya tafi shi, ya koma abin nan da zama, ya koma wace ƙasa ce da zama. To ana ganin wannan lokacin ne ya shahi ya ci duga-dugan su sosai. To dan shahin bai samu karɓuwa wajen malamai. Mun gane? To kamar dai haka ne, shi ma wannan shahi ne na Ibn Nazim. Shi Al-Hafiz al-Iraqi yana da ɗa wanda ake cewa Ahmad Abu Zur'a kenan, ya mutu shahi. Sannan akwai Nukat na Al-Hafiz Ibn Hajar, wanda kamar shahi ne, wanda shi ɗalibin sa ne ko. Akwai shahi na wani malami da aka fi sani da Al-Kannani, ana ce masa Abul Fida Isma'il ibn Ibrahim ibn Abdullah ibn Jama'a, ibn Jama'a kenan, wanda babban malami ne, yana cikin malaman ma shi kansa Ibn Hajar. Shi wannan malami shi ma mata shahi, malami ne mutafanni ne sosai. Na yamma mun ce ba shine Suyuti, yana cikin malaman Suyuti ko shi ma Ibn Jama'a yace yana cikin malaman da ya gani waɗanda suke da mahfuzat, yace yana cikin malaman da ya gani waɗanda yana da mahfuzat da yawa, ya haddace littafai da yawa nuna daban-daban.
Akwai sharhin al-Hafiz Qutbuddin Muhammad ibn Abdullah ibn Khaydar Az-Zubaydi, الشيخ الزبيدي kenan, الدمشقي الشافعي الخيبري، ya yi sharhi Su'ud al-Maraqi, sharhu Alfiyat al-Iraqi. Akwai wani malami الحافظ شمس الدين محمد بن عبد الرحمن بن محمد السخاوي، السخاوي كان الإمام السخاوي، ya sharhi Fathul Mughith, sharhu Alfiyat al-Hadith. Sharhin biyu ne kenan sosai. Shi wannan na wannan ina da shi, me yake da suna, na mu'allif Fathul Mughith sharhu Alfiyat al-Hadith, mujallad biyu ne. Shi wannan na as-Sakhawi shi ma sunan sa kenan, Fathul Mughith sharhu Alfiyat al-Hadith. Ba wannan shi mujallad huɗu ne, mun gane, duk sunan su guda. Da haka aka ce Fathul Mughith sai ka mace na Nazim ko kuma na as-Sakhawi. To wannan da ya taƙaice kenan. Kaga wannan yana gwada ma irin aikin da ta samu. Ga fa shuruh nan malamin ga sunan da yawa. Su al-Imam al-Ajhuri al-Maliki, Ajhuri kun san babban malami ne ba Maliki, wanda yana da nazmi fil fiqh al-Maliki sanan nasu. In kana karatun shuruh musamman na risala, za ga ana yawan kawo nazmin, babban malami shi ma mata sahi. Sannan akwai wani Ibn Abdul Sattar al-Isra'ili, shi ma mata sahi, cikin malaman Indiya ne. Kasan Indiya manyan manyan malaman hadisi ne. Da baya ne ma abin ya koma ai Madina, buɗe aljami'atul islamiyya ne hadisi ya koma Madina. Amma ko lokacin da ka buɗe aljami'atul islamiyya, duk malaman da ke karantar su a kulliyatul hadith ɗaliban Madina ne, ɗaliban malaman Indiya ne, sun fi kowa sanin hadisi. Yanzu ne abin ya koma can, kuma har yanzu suna da su. Ga sunan dai su malam Barzanji, su Shabrakhiti da su mata sahi, su Almajdul Maliki al-Azhari ya mata sahi, duk da shi ya kula kawai gefen ad-da'if ne, da su Khalili, su mana Ajaluni da su mata sahi, su Ibn al-Attar. Wannan ba wancan Ibn al-Attar ɗalibi Imam Nawawi ba, kasan akwai ɗalibi Imam Nawawi ko Ibn al-Attar, wannan al-Kuzabi ake ce mishi, da su malam al-Masalihi, duk ga sunan dai. Ka kusan sahi no haka ta a sayin kenan shuruf banda hawashi da aka wancan alfi. Dan za ka gane wannan alfi wato lalle ba ɗan ƙaramin ilimi ke cikin ta ba, akwai ilimi mai ɗimbin yawa a cikin ta, tun da manyan manyan malaman duniya sun ba ta lokaci. Wanga ya ga wani ya shahi, amma ya ga kai bai isa ba, sai dai ayi wani aka yi ta auka haka. To wannan littafin ya samu karbuwa sosai, lalle a bashi a mai da masa hankali. In ga himma ma haddace shi ya kamata a yi, ba na abu ne mun sha faɗa. In za ka yi baiti uku uku shekara guda ka haddace shi, kullum ka haddace baiti uku ka haddace. Naka za mu fara bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله: يقول راجي ربه المقتدر عبد الرحيم بن الحسين الأثري، من بعد حمد الله ذي الآلاء على امتنان جل عن إحصائي، ثم صلاة وسلام دائم على نبي الخير ذي المراحم. فهذه المقاصد المهمة توضح من علم الحديث رسمه، نظمتها تبصرة للمبتدي تذكرة للمنتهي والمسند، لخصت فيها ابن الصلاح أجمعه، وزدتها علما تراه موضعه. فحيث جاء الفعل والضمير لواحد ومن له مستور، كقال أو أطلقت لفظ الشيخ ما أريد إلا ابن الصلاح مبهما. وإن يكن لاثنين نحو التزما فمسلم مع البخاري هما. والله أرجو في أمور كلها معتصما في صعبها وسهلها. أقسام الحديث. وأهل هذا الشأن قسموا السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. فالأول المتصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد عن مثله من غير ما شذوذ وعلة قاضحة فتوذي. وبالصحيح والضعيف قصدوا في ظاهر لا القطع والمعتمد إمساكنا عن حكمنا على سند بأنه أصح مطلقا. وقد خاض به قوم فقيل مالك عن نافع بما رواه الناسك، مولاه واختر حيث عنه يسند الشافعي قلت وعنه أحمد. وجزم ابن حنبل بالزهري عن سالم أي عن أبيه البر، وقيل زين العابدين عن أبيه عن جده، وابن شهاب عنه به، أو فابن سيرين عن السلماني عنه، أو الأعمش عن ذي الشأن النخعي عن ابن قيس علقمة عن ابن مسعود ولم من عممه. أصح كتب الحديث. أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح، ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع، ولم يعماه ولكن قلما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما، عند ابن الأخرم منه قد فاتهما ورد. لكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة إلا النظر، وفيه ما فيه لقول الجعفي، وفيه ما فيه لقول الجعفي أحفظ منه عشر ألف ألف، أحفظ منه عشر ألف ألف. وعله أراد بالتكرار لها وموقوف. وفي البخاري 4000، والمكرر فوق 3000 ذكروا. الصحيح الزائد على الصحيحين. وخذ زيادة الصحيح إذ تنص صحته أو من مصنف يخص صحته أو من مصنف يخص بجمعه، نحو ابن حبان الزكي وابن خزيمة وكالمستدرك على تساهل. وقال من فرد به فذاك حسن ما لم يرد بعلة، والحق أن يحكم بما نعم. بعلة، والحق أن يحكم بما يليق، والبستي يداني الحاكم المستخرجات. واستخرجوا على الصحيح كأبي عوانة ونحوه، واجتنبي عزوك ألفاظ المتون لهما إذ خالفت لفظا ومعنى ربما، وما يزيد فاحكما بصحته فهو مع العلو من فائدته. والأصل يعني البيهقي ومن عزا، وليت إذ زاد الحميدي ميزا. مراتب الصحيح. وأرفع الصحيح مرويهما، ثم البخاري فمسلم فما شرطهما حوى فشرط الجعفي فمسلم، شرطهما حوى فشرط الجعفي فمسلم فشرط غير يكفي، نعم. فمسلم فشرط غير يكفي. وعنده التصحيح ليس يمكن في عصرنا، وقال يحيى ممكن. حكم الصحيحين.
يقول راجي ربه المقتدي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. راجي mai fata rabbihi watan jinƙayin ubangijinsa al-muqtadi wanda yake mai cikakken iko ubangijin nan. Wane ne rajin nan? Shine Abdurrahim ibn al-Husayn al-Afai, wanda yake wato malamin hadisi ko mai hidima wa hadisi. Mun gane? Eh, siyaki yake dubi nan mafi an kace al-Afai mutum wanda ke masani hadisi, amma shi ba abin da ke nufi ba kenan. Eh, siyaki ga siyaki ba, tunda musamman wannan waje ne na kankantar da kai, kaga raji rabbihil muqtadi, sai dai yana nufin ma ba mai hidima ga hadisi al-asai. Akwai malamai da yawa waɗanda masu da wannan aka san su, irin su Abdul Malik ibn Khallal al-Asai, shi da ma haka aka san shi. Akwai su malaman hadisi da al-Asai aka san su. Wancan malamin da nake gaya mana mai alfiya, wanda ke da alfiya guda da aka samu fil arud, shi al-Asai, shi kuma shi ɗin sani biljam al-Asai ake ce mishi. Shi ma masanin al'arud ne ko malamin hadisi, amma shi biljam ake faɗin shi.
Mun gane? To haka malamai suke yi, sai ga suna farawa da kankantar da kai. Wato ikon Allah, kaga yanzu muke cewa malam shekara 732 da rasu. Ka gani, Allah ya karɓa masa. Yanzu zuwa lokacin yanzu mun ga wanda da suke mata aiki, ko su ɗaya na karanta ta malam kaka kace, ko su kaɗai sharhi ɗaya bayan nashi an yi wanda muka faɗi 21, banda wani sun kai hashiya da iktisarin nashi. To mutum na kake tunanin sun amfani da ita suka haddace. To kuma malamai suka yi duka wannan ne, duk sanda mutum ke wannan, mutane inda mutane ba su iya ka yi fata wannan raji rabbihi maza, ka yi fata jinƙayin Ubangiji, ka yi tawassuli da wannan aiki. Allah ka Umar shi kenan. Za ka duk malamai ka suke fara. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. يقول ماذا؟ محمد ما هو الجمزوري. ذاك سنة فاوى سو مي قوطبي مي yake cewa Qurtubi dai al-Murtaji, ka gani duka al-Murtaji masubat al-ghaf. To duk in mutum zai aiki misalin da shafi ilimi, to abin da yake ƙoƙari kenan, ba abin da ya fi daɗi haka mutum ga ya riɗe amma ana ta amfani da abin. Kaga Allah ya karɓi masa, ai wannan ya wannan duk abin da aka yi ma sai a yi balance ma da mutum ke samu dai abubuwan da aka ɗauka kai a balance ɗin su. Allah ɗaya kai masa wannan ɗai cikin ayyukan da yi. يقول راجي ربه المقتدر عبد الرحيم بن الحسين الأثري من بعد حمد الله ذي الآلاء على امتنان جل عن إحصاء. يقول ينا من بعد حمد الله ذي الآلاء، ذي الآلاء ده gaskiya. Kai gaskiya ba'id ana sassa shi amma dai ba'id wannan ya fi zil ala'i. Mun gane? Min ba'di hamdillahi, bayan gode wa Allah, zil ala'i ma'abuci baiwa wake. Al'ala ala wazni ana, yana nufin maza baiwa wake. Mufradinsa shine ilam ko alam, ko suna cewa ila kamar kifa, wasu na cewa kafa ala ala, ka gani kamar kafa, ko kuma iliyun ko kuma alwun, shine mufradinsa. Yana da wasu ma abin nan wa'anda ba wannan ba. Mun gani? In ka gani ma kai tafsirin su, ka ɗauke su haka kawai da sauƙi. Ka ce yana jam'i alam ilam, mufradin sa kenan. Alam ilam yana da iliyun aliyun, sannan yana da alwun, sannan yana da ala kamar kafa. Ka jami'i shidda kenan. Na mufradin shidda kenan yake da kowane suka ɗauka jami'in sama ba ala. Min ba'di hamdillahi, bayan gode wa Allah zil ala'i ma'abuci baiwa waki, alam tinani godiya da ake masa, alam tinani ibisa baiwa waki, ibisa baiwa wata irin baiwa jalla wadda ta girmama an ihsa'i daga kididdigewa. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Imtinan abin da asali imtina a lugha, imtinan kididdigar baiwa. Eh, ba mu ma kaza ba, mu kaza ba, mu kaza, kamar da annabi Allah ke wa annabawa, yawa Annabi Musa ke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To ne shi imtinan Allah kawai ke kididdigar baiwa. Mun gane? Amma bai halatta ga wanda yake bawa yawan. To amma kuma kan fa da imtinan ana nufin maza, ana nufin baiwa. Ai da misbahu da muke littafin da muke tafi wannan shi ma ai abin da yake nufi kenan. Law lam tinanullahi madha yartaji misli walakinni ilayhi altaji. Ai baiwa yake nufi shi ma. To akan amfani da imtinan ana nufin maza, baiwa. Alam tinanin jalla an ihsa'i wa thumma salatin wa salamin da'imi ala nabiyil khair dhil marahimi. Thumma salatin, sannan salati wanda yake dawwamamme, wa salamin da'imi da tsiya wanda yake dawwamamme. Akwai wasu lokuta abin da ke gaba ko gwada mu ke baya, wasu lokuta abin da ke nan shi ke gwada abin da ke gaba. Cewa da summa salatin wa salamin da'imi, salamin da'imi, to ko salatin da'imatin kenan. Eh, mun gane? Na ka mu ce summa salatin, sannan Salati wanda yake dawwamamme, wa salamin da'imi, da tsira wanda yake dawwamamme, ala nabi alkhair, ya tabbata wa annabi, annabin alkhair, zil marahimi, ma'abuci jinkai, jam'u marhamatin. Ka gani, da marhama da rahma duka maza ma'anarsu ɗaya. Da muna da hadisi na Muslim ko, ana Muhammadun wa Ahmadu wal Muqaffi wal Hashir wa nabiyyu tauba wa nabiyyu rahma, haka shine Sheikh Rijiyar Lemo ya yi littafi ko Nabiyyu Rahma, sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafin sira masu kyau sosai. Mun gane? Ala nabi alkhayr dhil marahimi. فهذه المقاصد المهمة توضح من علم الحديث رسمه. فهذه ونن منظومة ba komai ba ce face al-maqasid muhimma, wasu abubuwa ne, maqasid jam'u ma da maqsad, wasu abubuwa ne da su ake nufi a ilmul hadith. Mun gane? Wasu abubuwa ne da su ake nufi a ilmul hadith al-muhimma, masu muhimmancin gaske, tudihu, da suke bayyanar da suke bayyanawa, min ilmin hadith, daga ilimin hadisi suke bayyanar da rasma, zanensa wanda yake watan ƙasa ta zo da iska ya shafi shi, a zo a sake tura mashi, a sake zana mashi, ka ga yadda zane yake. Sau dama akwai ilmin hadith ne ai, tunda malamai sun yi ayyuka ko tun daga wadi'uhu biramahu muzinu mima hakimin yali Abu Nu'aymin thumma al-Khatib marji'u rijali man ba'dahu alayhi kal iyali. Ai duk sun yi aiki wa'annan manyan manyan malaman da aka sai Imam Shafi'i kafin su cikin maza ai risala tashi. To amma dai lokacin sa shi al-Hafiz al-Iraqi ilimin ya batta shi, ya dan kwanta lokacin, sai wannan alfiya da ni ta zabuwar da wannan ilimi na hadisi, kuma haka aka yi, Allah cika masa goyensa. Sai kasance wannan zane na ilmul hadith da ya goge an sake tura shi. Mun gane? Shi na ce fa hadhihi al-maqasid al-muhimma tudihu min ilm al-hadith rasma نظمتها تبصرة للمبتدي، تذكرة للمبتدي والمنتهي والمسند. نظمتها ما نظم انت ita wannan manzuma tawa tafsiratan, ko ka ɗauke shi maf'ulun lahu ne ko ka ɗauke shi hal. In ka ɗauke shi maf'ulun lahu, maf'ulun li ajlihi kenan. Nazamtuha, na nazmin tafsiratan, don ta kasance watan abin lura lil mubtadi, ga wanda ya fara a wannan fanni na ilimin hadisi. Kuma in ka fassara shi da hal, nazamtuha, na nazmin wannan manzuma, tafsiratan, alhali tana tunatarwa, lil mubtadi, ga wanda yanzu ya fara a ulumul hadith, tazkiratan, tana watan wani tunatarwa, tana matsayin muzakkira kenan, hand out, lil muntahi, ga wanda yake shi kuma lil muntahi, wanda yake makula a wannan ilimi na hadith. Dan duk ilimi ai haka ne, akwai ilimin da mubtadi yake a cikinsa, akwai ilimin da kila muntahi yake a cikinsa. Nan shi malamai wasu lokuta sai su yi Albidaya wan nihaya, kowa na buƙatar ta. Kamar yadda maza wannan Ibnu Kasir ko Ibnu Rushd ya zo bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid. To mubtadi wanda zai fara karatu, almuntahi wanda yake shi ya kai koli ga ilimin hadisi, to kowa na buƙatar ta. Shi wanda yake mubtadi ne, to ga ilimi an baje masa. Wanda yake shi ko muntahi ne, za ta kasance masa nada tazkiya, kamar muzakkira ce da aka yi jota masa abubuwa. Don abu da dan kwanta masa kawai zai sauri ya koma ya ga me ke wajen shi, ba ya dan bisa ba ya sani, to kasance masa matsayin hand out. نظمتها تبصرة للمبتدي، تذكرة للمنتهي والمسند, da kuma mai jingina hadisi. Dama al-musnid mun faɗi cikin maratibul hadith da shan mafo da ya kawo ko wacce maratibul muhaddithin, ɗan diploma da yan digiri da yan menene. Ka san martaba ta farko da mutum ke takawa shine martaba ta maza al-musnid, mutum kasance musnid, shi dai bai kan hadisi sai da isnadin shi. Wal musnid wa rawi al-hadith bis sanad wa saman shi wa fawqahu muhaddithun lahu madad ilmi rijali wal mutun haiza isnadaha wa lis sahih ma'iz wa saman shi Wa fawqahu al-hafiz man qad intaqa ka alfi alfin. Wannan su Bukhari kenan. Wa saman shi al-Hakim. Kuma na faɗa muku da muka zo muna karatunta, babu muna nan ya ce mana to akwai al-Hakim, ya ce mu rubuta, sai ya kawo mana baiti, ya ce wal hakimu alladhi ahata ilma matnan wa isnadan wa ilman jamma. Shi al-Hakim, shi da ka zo da hadisi Hakim ya ce kace dan nanata, to ba hadisi annabi ba ne. Kana faɗa hadisi bai san shi ba, to ba hadisi annabi ba ne. Wannan da mun bayanin cewa malamai suna ganin ba Hakim, ba Hakim. Mun bayani da yawa a baya. To tazkiratan lil mubtadi, tazkiratan lil muntahi wal musnidi. لخصت فيها ابن الصلاح أجمعه وزدتها علما تراه موضعه. لخصت na lakhaso fiha a cikin wannan manzuma tawa, na lakhaso Ibn Salah, Ibn Salah ne wato wannan muqaddimar tasa, muqaddimatu Ibn as-Salah, haka ta yi suna, ana ce mata maza muqaddimatu Ibn Salah. Amma shi ba haka ya ambace ta ba. Shi yanda ya samu ta suna asali ma'arifatu anwa'i ilmi al-hadith, ma'arifatu anwa'i ilmi al-hadith, haka ya samu ta suna asali. Mun gani? Akan samu wannan, ai mun sha bi wannan bayani. Malami yakan sa suna littafi, amma da baya sai ya zan sunan ya canja. Dole Alfiyatun Malik ai shi ba haka ya sa mata suna ba ko? Me sunanta? Al-Khulasa. Mene yake cewa can ƙarshe? Ahsaitu ahsa min al-kafiyati al-khulasa. Aha. Idan bila khasasa. Shi khulasa ya sa mata. Duk littafai da zaka ji mafi ana jingina malami su ba ka saka mata. Alfiyatul Suyuti ta nahau Farida ya sa mata shi. Alfiyarsa ta hadith abin da ya sa mata maza menene me yake cewa ga muqaddimar? Duk wani malamin da zaka ji an jingina littafi muqaddimatun wannan Khaldu, shi ma zaka ga haka ya samu suna in ka duba muqaddimar ya ka dai ta shahara da wannan. Mun gane? Duk wani malami mafi yawa irin su Shatibi, a ce a Shatibiya, shi ba haka ya sa mata ba. Menene? Tayammunan wajha tahani fahniha mutaqabbil. To shi ma wannan ai ba Alfiyatu da Iraqi take ba. At-tafsira wa tazkira ya samu fi ilmi al-hadith. At-tafsira wa tazkira fi ilmi al-hadith. Lalla wajen wannan zancen ya samu ta wannan suna. Nazamtuha tafsiratan lil mubtadi, tazkiratan lil muntahi wal musnid. To ta wannan muqaddimatu Ibn Salah yana suna asalin da sama littafin ma'arifatu anwa'i ilmi al-hadith, haka sunanta, amma daga baya ta shahara da muqaddimatu Ibn as-Salah, shine wanda ke falaha fi yadayhi kasabah. Lakhasu na lakhasu na fiya a cikin wannan manzumar tawa Ibn Salah yana faɗa ma littafin da ya yi itimadi ga nazmin sa. Ibn Salah ne ya yi nazmi ajma'a ga baki ɗayansa, ya yi talhisin sa. Amma fa wazidtuha ilman, na daɗa mata ita wannan manzuma ilman, wani irin ilimi mai yawa, ya riƙa mata ilimi na daga gare sa. Tawahu wanda zaka gansa mawdi'a a wajensa, duk inda ya dace nasu ziyadat ya zo da su za ka gansu a duk kusan dukkanin abuwa za ka ta ganin su. Mafiya za ka ga kan mayyaze irin wannan da lafazin qult. Wa qad ra'a lishafi'i ta'birahu bihi 'an al-munqati qultu wa aksuhu istilah al-Bardai. Mafiya za ka qultu. Ko mun gane? Ko kuma ya zan a kai sai zaka fahimci cewa wannan zance ba na Ibn Salah ba ne, Nazim ya zo da shi, magana ce ta Ibn Salah, sai ya faɗi wani zance wanda ya saba wa Ibn Salah, yana masa raddi, ya ce amma to wannan zancen ba haka yake ba. Ka kai tsaye wannan ko da bai ce kultu ba, ka san wannan ziyada ce ta. Mun gane? Ko kuma yayi naƙali, ya kasance ya nakalto wata magana wanda an san mutaakhir ne ga Ibn Salah, ya zo bayan Ibn Salah, ya zo da zance na wani wanda an san mutumin ne ya zo bayan maza Ibn Salah, kamar yadda yake kawo zantukan Nawawi. Ka karanta mana yanzu baitin Nawawi, wa wudda lakin qala Yahya al-Baw, Imam Nawawi, lam yafut al-khamsata illa an-nazar. Haka nan za ka ga ƙarshen baitin da ka tsaya wanda ya kamata a tashi na 40 ko baitin waqta bi sihhatin lima qad asnada kadhalahu wa qila dhannan walada muhaqqiqihim qad azahu an-Nawawi. Da irin su wannan za ka ga yana kawo.
Walil Imam al-Ya'muri innama qawlu Abi Dawud yahki Muslima. Imam al-Ya'muri ya zo bayan sani da irin su Ibn Rushayd, wa Ibn Rushayd qala wa huwa muttajih qad yablughu sihhata inda mukhrij. To irin wa'annan an san sun zo ne bayan maza Ibn Salah. To kai tsaye ziyarat ne na annabi kenan za ka gane ziyaratun nazim ta hanyoyi guda uku: bi qultu, ko kuma yayi nakali ga wanda ke mutaakhir ne gare shi, ko kuma a ko da bai zo da qultu ba, zai faɗi magana Ibn Salah sai ya zo ya walwale ta. Ta wani walwala ziyada ce ma wadda take tashi. To nan za ka gane ilman ɗin nan, wazittuha ilman, da nan za ka gane su. Duk da akwai wani sabuwa, amma dai wannan su ne mafi muhimmanci. Lakhastu fi habna salah ajma'a wa zidtuha ilman, na daɗa mata ilmi ita wannan manzuma tawa, wani ilimi mai yawa. Tarahu zaka gansa mawdi'a a wajensa inda ya dace. فحيث جاء الفعل والضمير لواحد ومن له مستور، فقال أو أطلقت لفظ الشيخ ما أريد إلا ابن الصلاح مبهما كو مبهما كون هكذا انت دي دي duka ɗaya ne. Mun gane? Kuma muna tambayar malam ne, to ya uslubin ka yake? Tunda ko wani malami ya adana nasa ma ba uslub shine ce. To zan baka ki yanda zaka tafi da wannan manzuma ta. Yace fa haythu jaa al-fi'lu, duk sanda, duk zahin da al-fi'lu fi'li jaa yazo, ka samu fi'li yazo, wa dhamiru ko kuma ka samu dhamir yazo li wahidi, amma na mutum ɗaya ne. Ka samu fi'ili yazo na mutum ɗaya ne, yana gudun mutum ɗaya. Ko ka samu damiri kai za ka ga ya faɗo, amma yana gudun ma da mutum ɗaya ba jam'i ba, li wahidi. Wa man lahu, wannan wawul hal ce, alhali wanda ya tabbatar ma, wanda wannan fi'ili ko damiri ya tabbatar ma, masu boyayye ne, an wuce shi, an yi ibhamin sa na shi fa'ilin kenan, ya zama masu. Ka qala, kamar zo da lafazin ma ba qala, kaga wannan fi'ili ne wanda yake liwahidin, kuma fi'ili ne wanda yake mastu. Qala, to wani naci to ce duk da kaga na itlaqin qala, qala wa min madhinnatin lil hasani jam'u Abi Dawud ay fi sunan, ya amfani da lafazin maza qala, ko kuma ya lafazi da lahu, da zama haka ta wancan baiti waqta bi sihhatin bima qad asnada kaza lahu, shi wa Ibn Salah, ko amfani da indahu, wa indahu at-tashih laysa yumkinu fi asrina, wa qala Yahya mumkin. To duk nasan duk da ya amfani da wannan alfaz guda uku kenan, shine qala, lahu, indahu, wanda yake wato suna gudun fi'ili ko wanda ke zame liwahidin, amma wa man lahu masu, ka qala, kamar qala da cikin su, aw atlaqtu, ko na itlaqin lafz ash-shaykh, lafazina ash-shaykh kalikum na itlaqin lafazina ash-shaykh, me yake cewa? نقبله قلت الشيخ لم يفصل، قلت الشيخ لم يفصل، ya itlaqin lafazin ash-shaykh. To ya ce ma uridu, bana nufin kowa daga dukkan wa'annan al-ahwal al-thalatha, al-fi'l wa ad-damir. Ko lafz al-shaykh, الفعل da الضمير ko lafz الشيء, هذه الأحوال الثلاثة. Yace to ma uridu, bana nufin kowa illa ibn salah, sai Ibn Salah, mubhima, mubhima bil kasr, ina wanda ya rufe abin, halu ne min alfa'il, ko mubhama yana wanda abin da aka rufe, halu ne min al-maf'ul. Na'am, ko ne haka ta duka ɗaya. Wa in yakul lithnaini nahwu iltazama ka Muslimin ma'a al-Bukhari huma. Wa in yakun, idan ya kasance shi ad-damir ɗin nan ko fi'il ya kasance lithnaini na mutum, ya tabbatar mutum biyu ne, nahwa kwatan kuce idan ka ce iltazama, kamar iya ce iltazama, za ka ga wannan lafazi da irin wani su ko irin su mawiyuhuma, irin su asnada, duk da yanzu ga tasniya kamar baitin ma kawo da su ai ka karanta mana wa awfa'u sahihi mawiyuhuma waqta bi sihhati lima qad asnada, su biyu kenan. Na'am, duk da kaga irin wannan, to fahuma sune Muslimun ma al-Bukhari Wato Muslim da malaminsa al-Bukhari. Sai duk suka ga na zo da tasniya kai ita kuma na itlaq, wanda abu wanda yake mubhami, bana nufin kowa sai Muslim da Bukhari. Kina taƙaice nan ki ɗinsa guda biyu ne, ko abin da ke gudun Ibn Salah ko abin da ke gudun Ash-Shaykhan. Abin da ke gudun Ibn Salah abubuwa ne guda uku: al-fi'l, ad-damir wa man lahu mastur, ko kuma itlaq lafz ash-shaykh. Su kuma duk sanda kaga ya ash-shaykhan kaga ya zo da damir na at-tasmiya ko fi'l na tasmiya, to fa Muslim ma'a al-Bukhari huma aqsam al-hadith. Wa ahlu hadha ash-sha'n qasamu sunan. Okay, to akwai ko magana wajen to baitin nan ko abin cika shi wa sahliya nan wannan babu shi, babu shi lalle abin cika baitin nan. Akan samu wannan ga muqaddimin malami a masa ziyara ko ma ba ƙarshen abin nan. Mun wannan bayani ga alboard wannan abiyat na ƙarshe. Kwanaki muna tare da malam Kami, yace shi yana jin abiyat nan ya gani malami ya ce na ƙarshen nan musu inganta ba. Na ce masa ni ban ma karanta ba, tun na fahimci ba su inganta ba, ba na shi bane na ƙarshe ba sosai ko. Ni ce ni ba karanta ne ba, amma na fahimci haka saboda bakin wa'azan bi suhbi salatin minka da'imatin ala an-nabi bi munhallin wa munsajim ma rannahat azabatul saban wa atraba al-'isa hadi al-'isa bin nagam. Bakin nan duk baitin da za ka karanta za ka ji shi bai da nauyi, sannan mu ba wani za ka kula da shi tun can da ya fito za ka ga in ya Nana ta kafiya akalla sai an baiti, sai ya baiti akalla sai ya baiti 30 kai Nana ta kafiya. To an bakin wannan baituka alkami da ya Nana ta kusan su huɗu, wasu malamai ne suke ta bakin nan ta kai. To akan samu wannan. Wannan shahi ne na Imam Suyuti, an ba wannan baitin: wallahu arju fi umuri kulliha mu'tasiman fi sa'biha wa sahliha. La'alla kila ziyada ce, ko la'alla shi nufa shi babu ta, ko la'alla malam ya kara shi daga baya ya ga bai kamata a ce bai addu'a ba, da a samu wannan. Mun gane na to wallahi arju wa arju Allah, ina fatar Ubangiji fi umuri kulliha, ga al'amura na dukkanin su, mu'tasiman fi sa'biha wa sahliha. Mu'tasiman ina mai neman tsari da shi, fi sa'biha ga mawuyatan su al'amuran nan nawa, wa sahliha da ma da sauƙaƙan su. To sai aqsamul hadith. Wa ahlu hadha ash-sha'n qassamu as-sunan ila sahih wa da'if wa hasan. فالأول المتصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد عن مثله من غير ما شذوذ وعلة قادحة فتؤذي. وأهل هذا الشأن ما أبو تاون شأني كاي wannan fasaha ce wani muka ce wa ahlu hadha al-fann, amma wannan saboda ya fakhama abin ne ya azzama shi sai ce ash-sha'n, saboda lafzu ash-sha'n yana ɗaukar hankali sosai. Kullu yawmin huwa fi sha'n. Ya fi yace wa ahlu hadha ash-sha'n saboda girmama ilimin hadisi, yace ma'abuta wannan sha'ani na ilmin, watan ma'abuta wannan ilimi na hadisi, qassamu sunan, sun qassama as-sunan watan hadisai duka ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Amma nan mafi yawansu wa ahlu hadha sha'ani ba duka su ba, mafi yawansu, saboda akwai wanda suka ce muna ai mun karanta a baya cikin Misbahu Rawi, Alamatu Sudan ya faɗa muna cewa maza anwa'uhu zadat ala 90 thumma al-hadith 'inda al-aktharina imma sahih aw da'if aw hasan, bal wasu ka ce a mutawatir wa ahad zuki. Kaga wasu duk hadisin duniya wajen su imma ya kasance mutawatir ko ma ga ahad, wasu ma wanda kashe kashen sahih, hasan, da'if, a wasu kashi biyu sun gaci su ma sun kace da hadisin duniya ko sahih ne ko ma ga da'if. Dan haka zan tuka guda uku ne nan mafi yawan malamai kenan. Ahlu hada sha'ani a aktsaruhum mafi yawan su qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. فالأول المتصل الإسناد، فالأول نفرقه شنو؟ الصحيح مئة مشي المتصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد عن مثله من غير ما شذوذ وعلة قادحة فتؤذي.
Shine al-muttasil al-isnadi, wanda yake mai sadaddan isnadi, isnadin sa ya sadu ba wanda ya fita. Muka ce tanan zaka fahimci cewa akwai hadisan da ba su taɓa kasancewa sahih: al-hadith al-mawda, al-mursal, al-munqati, al-mudallis, mudallas. Nau'i na farko, al-awwal isqatu lish-shaykh wa an yanqula amman fawqahu bi anwa', ba dukkanin nau'in mudallis ba, nau'in sa na farko. Na'am, su wannan ba su taɓa zama sahiha ba. Bi naqli adlin, ya kasance kuma da kiratowa ta adilin, wanda yake adil. Al'adil mai hukamiya na cewa al'adil man yajtanibu al-kaba'ira wa yattaqi fil ghalib as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil a'yani yaqdahu fi muru'ati al-insan. Wannan shine adil, wanda yake man yajtanibu madha? Al-kaba'ira, sannan wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira, bai su ghaliban, wa ma ubiha, duk abin da ake an halatta, wa huwa fil a'yani yaqdahu fi muru'ati al-insan. Halin ne, amma dai yana suka ga muruwa ta mutum ko shi da aikata, suna cewa shine ma da al-adl. Dan haka duk wanda yake fasiki ko wannan ba a karɓa. Ya kasance bi naqli adlin kenan. Dabit al-fuadi, mai dab na al-fuadi, zuciya. Mun gane dama, amma dabt al-fuadi kawai hadda na kitaba mun a baya cewa dab kala biyu. La'alla wannan abin da ya ce dabit al-fuad saboda qafiya tun cewa fal awwal al-muttasil al-isnad bi naqli adl dabit, to bai a faɗi gudan tun da siyaki na yi ya ce dabit al-fuadi, tun sai amma bayanin gudan. Amma dai dab guda biyu ne: dabtu fadlin su Shafi'i su Malik kenan, sai Imamu Ahmad, kwamfutocin Allah kenan, da kuma waɗanda suke rubutawa suke na ko kowane aka samu a cikin su shikenan, kowane aka samu a cikin su shikenan. Akwai wanda yana ɗauke abin, akwai wanda shi kuma lokacin da malam ke imla yana iya kiyaye duk abin da malam faɗi ya rubuta, ba zai sa shi ba wajen min, yana kiyayewa duk abin da malam faɗi ya rubuta. Mun gane? Muje. To ya kasance dabit na alfu'ad ko dabit na alkitab. An mislihi, ya kasance ya karbo abin nan daga tamkar ko ne sai kasance adulin ne dabit, imma dabitu fadlin, imma dabitu kitab. An mislihi min ghairi ma shururi, ba tare da shurur ba, kada a samu ashurur. وما يخالف ثقة به الملا فالشاذ، والشاذ والمنكر ما رأوهما فرد الذي ما عن كلام سلم. كمن دمي بقاء المنكر وجنبه ya kamata a ce kada ya kasance shaz, kada ya kasance ma ya munkar, saboda me bai kawo shi ba? Min babu aula, an ba ka bi shaz ba, ai al munkar min babu aula, tunda shi ashaz ai fika ne yake sa masika, amma shi munkar abin gani kare ne da gudun layya a to wan mai da shi wanda ke ba fika ba ya sa musika, da'if ne sa musika, to ba ma karɓi shaz ba, ai munkar aula. Duk da cewa magabata kamar su Ibn Salah lokacin da ashaz da al-munkar istilahin duk ma'ana guda yake da wajen su. Mun gane dan shi ko su za ga su ma magana wannan ba, amma da ko da ba malamai da suka zo suka bambance tsakanin istilahin guda biyu, ai dai min babu aula ta faɗi al-munkar min ghairi ma shururi wa illatin qadihatin. Kai, wannan magana ta da muhimmanci. Can mun karanta al-awwal as-sahih wa huwa muttasal isnaduhu wa lam yushadd aw yu'al. Ha, illa ta kasance qadiha, saboda hatta a hadith na ash-shaykhan mun shafa hadith ash-shaykhain an samu wanda aka soka saboda suna da illa, amma da illar su gairu qadiha ce. Dan shi ga hadisin a ce ma hada hadithun sahihun mu'al mu'al, shi ya suka ce mu'al. Mun gano kaka ce mu'allal ko ma'lul ko mu'all ya fi dacewa. Za ka samu hadisi sahih amma akwai illa, saboda illa ba qadiha bace. Na wa illatin qadihatin, to kasance a samu ba a sami illa wadda take qadiha ba, fa tu'zi, balle ta cuta game da siha ta hadisi.
To kasance haka, mun gane? To wannan sune shurut, wannan mun sha bayanin su. To wannan shi at-ta'arifin da malamai sun kai shine wanda jumhur malaman hadisi suka tafi. Dan haka fiqhu na arawi ba magana shi kasa kullun sun sharɗanta, suka sharɗanta fiqh na arawi. Zan duk wanda ya rawaito hadisi ne ya san ma'ana abin da yake rawaito, ya san ma'ana, ya san hakikanin ma'ana fiqhul hadisi. Ibnu Abu Hanifa suna cewa sharɗanta wannan. Sannan ba buƙatar adad. Abu Ali al-Jubba'i ya sharɗanta cewa sai hadisi bai zama sahihi sai ya kai wani adadi, amma dai wannan duk malamai suka bi shi. Na haka fiqh rawi da kuma adad wannan duk babu shi. Wannan dai zancen shi ne, mun gano cewa muttasil al-isnadi bi naqli adl min dabit al-fuad an mithlihi min ghayri ma shudud wa illatin qadihatin fatu'ud. Wa bis sahih wa da'if qasadu fi zahir lil qata'. Wa bis sahih, da cewa malamai sahih wa da'if, da cewa su da'if, qasadu fi nufi fi zahir ga abin da ya bayyana, lal qata, ba wai yanke ba cewa hadisi sahihi ba ne, a abin da ya bayyana, abin da ya bayyana na rijal na hadisi, sai a ce wannan hadisi ne sahih, amma ya iya yawa da'if ne, ya iya yawa, Allah alam, da yana iya wani daga cikin ruwa ya yi waham ko khata ko nisyan, a ya san ko a ce hadisi da'ifi ne, yana yawa sahihi ne lal qata. Amma wannan banda hadisi na Bukhari ko, saboda shi kan shi wannan magana da ya tsalakai a nan zai ma kaidinta a can gaba, ya ce waqta bi sihhatin bima qad asnada, shi kan kai yanke sahihi ne, saboda su Bukhari da Muslim dukkanin al'umma talaqqat kitabaihima ma bil qabul, tun lokacin su huffaz din lokacin su sai da suka watan bincike hadisan su ga cewa haka suke. Wasu da suka zo bayan su jilun ba'da ji, jilun ba'da ji, kwazo sai ya bincika ga cewa eh hakan, mun gane? To don haka banda as-sahiha wa bis sahihi wa da'if qasadu fi zahirin lil qat'a, ba wai yanke ba cewa sahihi ne ko da'if. Wal mu'tamadu, zance abin dogaro da shi, imsakuna shine kamewan mu an hukmina daga hukuncin mu ala sanad ibisa wani isnadi, wani sanadi wanda yake muayyan, a samu wani isnad keɓantacce, bi annahu asahhu, da cewa wai shine asahhu al-asani mutlaqan bisa itlaqi. Mutum ya imsak game da irin wannan shine alqawl al-mu'tamad, mun gane? Al-mu'tamad shine imsakuna an hukmina ala sanad bi annahu asahhu. Mutum ya imsak, kada ka ce هذا الإسناد عن فلان عن فلان عن فلان هو أصح أسانيد الدنيا، ce ba wani isnadi da ya fi sa inganci, mun gane? To malam ce kada a ce haka, mun gane? Amma wa qad khada bihi qaumun, wa qad haqiqa qaumun, wasu jama'a, wasu malamai na hadisi, khada sun kutsa, bihi ai fihi, ko a cikin wannan zancen aka samu wasu malaman hadisi ko wani sai ce hadha al-hadith, hadha al-isnad huwa asahhu al-asani. Faqila, wasu suka ce, wannan zancen Bukhari kenan, suka ce Maliku an Nafi'in bima rawahu an-nasiku maulahu, suka ce shine asahhu al-asani. Bukhari haka ya ce, ya ce hadisin da Malik, Imam Darul Hijra kenan, Malik ibn Anas ya rawaito an Nafi', daga Nafi' maula Abdullah Ibn Umar ko, bima rawahu an-nasiku maulahu, bima shi kuma daga abin da yake annasiku mai yawan ibadan nan, maulahu shugabansa, rawahu ya rawaito, suka ce shine maza, shine asahhul asani. Waqta kai zabi, watan kai ziyada in kaga dama kan wannan isnadi, haisu zarahin da ash-Shafi'i yusnidu yake jinginawa anhu daga gare sa shi Malik. In kaga dama ka ƙara mata jela wannan isnadi, ka ƙara masa jela can Malik, shi kuma ka ce abin da shi kuma Shafi ya jo ga Malik, لأن الشافعي هو أجل من روى عن مالك، هو أجل. قلت ka قلت ba, ya ce قلت nace wa anhu Ahmad. In kaga dama kai ƙara ziyada ka ce wa anhu daga yesu shi kuma Shafi'i Ahmadu, Abinda Ahmad ya jo daga Shafi'i. Wannan suke cewa silsilatu zahab. Silsilatu maza? Az-zahab. Ma an Malik an Nafi'in an al-Imam an-Nafi. Shi Ibn Fodi ya faɗa mana a baya cewa ba inda wannan hadisin yanzu sai a wajaje guda huɗu. Imam Ahmad ya zo da su cikin Musnad ɗin shi. Mun gane? Ya zo da su a cikin Musnad ɗin shi. Ba inda za ka sami sai wajen nan huɗu. Hadisan duka ya tara ya kowa su matsayin hadisi guda. Ka gane? Amma hadisi huɗu ne asali, amma za ka ga inda ya kawo su matsayin hadisi ɗaya. Shine fi matni nahyi najshi wal muzabana wa hablatin wala yabi mubayyana. Fi matni nahyi najshi wal muzabana wa hablatin wala yabi mubayyana. Haka ya kawo su cewa na Nabi sallallahu alaihi wasallam an nahi an najsh wal muzabana wa habalat al habala, wannan da wannan guda. Mun gane? To shine wasu ce wannan shine asahul asani. To kuma in ka duba gaskiya, in ma an yadda ayi, to lalle za a yi wannan. In ma an yadda ayi, saboda baka taɓa ganin isnadin da tara maza kamar wannan isnadin, babu shi. In an yadda ayi, to wannan ne sosai, saboda kowanne daga cikin su, kamar da taɓa nan bayani, imami ne fil hadith, imami ne fil fiqh. Wannan sukan ce nadir. Na karanta tarjuma wani malami, aka ce imami ne fil hadith wal fiqh. Shi malamin da ya tarjuma ce wa hadha nadir, ya ce nadir kake samu irin wannan. Hadin Shafi suka fita daban, saboda imamai ne fil hadith wa fil fiqh. Saboda in kace zaka san imami fil fiqh, ba wai masanin fiqh ba, ba ka san shaykhul fiqh ba, akwai bambanci. Ka san imamun fil fiqh babba aiki ne. Ka ce ka san imamun fil hadith, ha ba ko ne shi lokaci yake bida. To don haka sai ɗaiɗaiku kake samun wannan. To nan in ka duba ko ne imami fil hadith wa fil fiqh, Imam Ahmad fil hadith wa fil fiqh mazhabi yake da sukutub, Muslim da yake da. Ash-Shafi'i mazhabi yake da sukutub, kusan ma sukan ce shine ya aga ilmul hadith cikin littafin sama da a risala. Suna ce ko ilmul hadith ba wai usul fiqh ba kadai, misal ilmul hadith suna ce shi ya fara magana tun da ya zo kafin Rama Hurmuzi, wadi'uhu li Rama Hurmuzi numi. Ga Shafi'i kuma yana da Musnad da Shafi'i, kuma shi ya ƙara yi ma Ahmad ibn Hanbal saiti ta yadda zai rubuta Musnad ɗin shi. Kaga imamin ne fil fiqh, imamun fil hadith. Haka Malik uwa uba najmu sunani, haka zaka ji shi ma yana faɗan mashi. Me yake da suna Al-Hafiz al-Iraqi, haka zaka ji yana faɗan mashi. An Malikin najmi sunan, haka zaka ji yana faɗa mashi. To haka zaka gani. A in ka duba Nafi, shi ma cikin sahabbai zaka ga ko inda fuqaha ne, akwai wanda ma da muhaddisuna din. Amma Abu Hurairah za ka ga maza muhaddis ne, muhaddis ne, laysa bi faqih. Misali bi ma'ana fiqh a wajen sahabbai. Amma ana maganar mai fuqaha wanda ake nuna fatawa kai tsaye, ai ba koma wajen shi, shi muhaddis ne. To amma za ka ga Nafi maza wannan shi kan shi Nafi duk da cewa maula tabi'i ne, amma shi ma za ka ga maza Nafi abin nan ne, faqih ne, muhaddis, tana cikin fuqaha a lokacin sa ko yana cikin fuqaha a lokacin sa. Haka wane ne guda? Haka maulahu Abdullahi bin Umar, shi ma za ka ga faqih ne kuma maza. To wasu ce wannan shine asahul asani. Wannan suna ce masa silsilatu zahab, wata isnadi ne na zinari. Isnadi ne in ka duba shi za ka ga yana kyalkyali sosai, saboda kowannen su yana haske sosai, hasken sa ba ƙarami ba ne. To wannan kenan. وجزم ابن حنبل بالزهري عن سالم أي عن أبيه البي. ابن حنبل أحمد بن حنبل جزم يا ينكي، وابن حنبل جزم يا ينكي بالزهري دا الزهري عن سالم، شكو من دجو دقة سالم، سالم بن عبد الله بن عمر كو أي عن أبيه البي، أي شكو دقة ما هي سنسا ميوان دا عنا شي gun Ahmad ibn Hanbal ya ce asahu al-asani shine ma rawahu az-Zuhri an Salim an abihi Abdullah Ibn Umar, ya ce shine asahu al-asani. Mun gane ko? Wa qila Zainul Abidin an abihi an jaddihi wa ibn Shihab anhu bih. Wa qila, wasu malamai suka ce, ina ga wannan zance na Abdurrazzaq ne ko? Tsaya mu gani, wannan zancen Abdurrazzaq ne. Eh, shine wannan zancen Abdurrazzaq ne. وقيل زين العابدين عن أبيه عن جده وابن شهاب عنه به.
Yace abin da Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, mai gidan Ismail Ahmad kenan, mai gidan kuma Ali ibn al-Husayn, na an abi, abin da ya jiyo daga mahaifinsa, abin da ya jiyo daga mahaifinsa al-Husayn kenan ko? Abin da ya jiyo daga mahaifinsa al-Husayn, Husayn ibn Ali, an jaddihi, daga mahaifinsa, daga kakansa. Kakansa shine maza? Ali, Ali kenan. Wa ibn Shihab, wannan wawul hal ce, alhali ibn Shihab az-Zuhri anhu ya karɓo daga gare shi, shi Zainul Abidin bih da wannan isnadi. Mun gane kina abinda Ibn Shihab ya zo daga Zainul Abidin, shi kuma an abihi an jaddihi, shine asahul asanid gun Abdurrazzaq. Aw fa ibn Sirina an Salmani ko عنه أو الأعمش عن ذي الشاني النخعي عن ابن قيس علقمة عن ابن مسعود ولم من عممه. أو كوكو واسم لم يسكتشي باونا بني ابن سيرين، ابن سيرين يجيو عن السلماني، دق السلماني، عبيدة السلماني كنانكو، عنه daga shi waɗin kenan, daga shi Ibn Sirin ɗin, a anhu daga wa kenan? Daga shi Ali ibn Abi Talib dai, daga shi Ali ibn Abi Talib. Kasan Ali ibn Abi Talib yana da wannan, kusan ma bayan wannan yana da wani Shabu Fodi ya faɗa mana wani ko malamai suna maganganu game da asahul asani Imam Ali. Akwai wannan Zainul Abidin an abi an jaddihi wa ibn Shihab anhu bih, aw fa ibn Sirin an Salmani anhu. Wasu sun faɗi wannan, amma shi ya ƙara mana wani a can, bal a'rajun ay an Ubaidillah anhu, kayo uku ma kenan. Na aw al-a'mash, ko kuma al-a'mash an Lishani an-Nakhai عن ابن قيس علقمة عن ابن مسعود. Wasu kace asahul asanid shine ماذا؟ Abinda al-A'mash Sulaiman ibn Mihran ya karbo an Dishani, daga ma'abuci babban al'amari an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai, an ibn Qais Alqama, shi kuma abin da ya jiyo daga Alqama ibn Qais, shi kuma an ibn Mas'ud, abin da ya jiyo daga Abdullah ibn Mas'ud. Wasu kace shine asahhu madha al-asanid. Amma dai wannan dai kamar da malai ce wa qad khaba bihi qaumun, duka da kutsawa ne akai, amma dai zancen shi inganci yace walum man ammama, yace walum ka zargi man ammama, wanda ya ta'mimin nan, duk wanda ya wannan ta'mimin ka zarge shi bai daidai ba. Malamai abin da suka yi da shi kamar abin da Hakim ke cewa cikin littafinsa, abin da aka yi da shi shine wancan zancen da Shawu bin Fodi ya faɗa mana, wancan zance wala taqul za fi hadisi naw sanad asahhu illa lis-sahabi aw balad. Kada ka ce ga wani asahhul asani, amma dai in ga sahabi ne ko balad, to wannan shi kenan. Ka samu ka ce duk wanda duk asani wanda suke ci ga Ali ibn Abi Talib asahuha shine abin da wane ya jo daga wane daga wane daga wane zuwa Ali ibn Abi Talib. Dukkan ahadith na Abdullah ibn Mas'ud bai da isnadi mafi kyau kamar na wane da wane da wane zuwa gare shi. Wala taqul za fi hadith naw sanad asahhu illa lis-sahabi aw balad. Ya kawo mana su wanda ya faɗi ina abu ya ciki nan muke gane wanda ka hada wani abu ya wala taqul za fi hadith naw sanad asahhu illa lis-sahabi aw balad. Ina na wanda ci a da aka na sahabi da kuma na balad, ina fi eh na a'a ina na sahabi tukunna. Aya ce wala taqul za fi hadith asahhu illa lis-sahabi, sai ka kana sahabi tukun. Inna lillahi wa inna ka ya zuba ne. Eh ba wani gumi bala inda ɗan har da mai kyau fa ba wani gumi ba ta girgiza ma sai mai nawazil ka girgiza hada, amma kuma ma wajen ba ta wani. Tun farko me yace mana? Tun farko sahih me yace mana? متصل الإسناد ما شذ ولا علل بالعدل بضبط كملا عن مثله الصحيح أي لذاته.
واشترط السماع في أصحه أو اللقاء، والصحيح الوافي شروطه للقطع إلا ما في صحيح مسلم مع البخاري لم ينتقد حقق في المختار. وقولهم أصح ما في الباب لا يقضي بصحة أرادوا الأفضل، ولا تقل ذا في حديث أو سند أصح إلا للصحابي أو بلد. عن قيس إسماعيل للصديق أصح الإسناد وللفاروق ابن شهاب أي عن السائب أو عن جده عنه، إيه؟ ابن شهاب أي عن السائب أو عن أبيه عنه، ابن شهاب أي عن السائب أو عن أبيه عن جده، عن أبيه عن جده عنه أو ولعلي جعفر أي عن أبيه عنه، ولعلي جعفر أي عن أبيه عن جد، ولعلي جعفر أي عن أبيه عن جده عنه وعنه من به، بل أعرج أي عبيد الله عنه وأعلى ما لعبد الله الشافعي عن مالك عن نافع عنه ولم يأت سواه في أربع في متن نهي النجش والمزابنة وحبلة ولا يبيع مبينة. ثم عبيد الله أي عن قاسم عن عائش مذهب التراجم ومالك فابن شهاب يأتي أصح ما قد جاءنا عن أنس سفيان وعن منصورهم عن نخعي عن ابن قيس بن مسعود نوعي لكن يكايدش نا الصحابة سيش جماعة نا البلد. ولا تقول ذا في حديث أو سند أصح إلا للصحابي أو بلد يا جماعة الصحابي في البلد. بطيبة إسماعيل عن عبيدة بما رواه عن أبي هريرة بمكة ابن عيينة دوي عن ابن دينار بما عن جابر بالشام الأوزاعي عن حسان عن صحابة ومعمر لدى اليمن يسند عن همامه أي عن أبي هريرة بما روى عن النبي. Haka kawo su a wani Buhari da wani ai kowa na cikin wani kowa na ciki iyaka al'insan yakan maida akbar hammi al-ilm shine kawai wasu abubuwa duk mancewa ke da su, amma kowa na cikin yayin nashi wani muje walum man ammama ina ga ayala wallahi an sallah sai mu ci gaba ko. Walum man ammama. Na'am, bismillah. Na'am, mu za mu tashi a sahu kutubul hadith ko bayan sallah da muka yi yanzu. Na'am. أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع ولم يعماه ولكن قلما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما. أول من صنف في الصحيح، أول نشركم من صنف وندي تصنيفي في الصحيح جاء الصحيح كدي محمد شين محمد بن إسماعيل بن المغيرة البخاري كو الجعفي ديش ما نتي في الصحيح amma kafin sa an samu wanda suka rubuta kafin su Malik ai suna gaban shi ko na'am, amma da shi sahih mutum yayi as-sahih al-mujarrad da zai littafin sa ba komai a cikin ba sahih ba. To awwalu man sannafa fi as-sahih shine maza man Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari. Wa khussa an keɓance sa shi wannan sahih nasa bitarjihi da rinjaya, aka ce duka ya rinjayi har waɗanda suka zo baya da shi suka yi littattafai game da as-sahih as-sahih, mun gane kamar su Muslim da su Hakim da man a Abu Dawud, Abu Dawud bai ce shi gaba ɗaya sahihi ne ba, da Hakim da man da Ibn Hibban da su Ibn Khuzaima wa ma ilayha. Wa khussa bit tarjih, shin Bukhari shine da tuta a wannan gefe idan ana magana wanda ya rubuta littafi a ingantattun hadisai kadai, wanda ikon Allah ina ga na taɓa muku bayani wata magana ce kawai malamin sai taɓa yi Ishaq ibn Rahuya, ita ta haifar mana da wannan don shi kuka gaban cika damuwa wasu lokuta a ce wasu lokuta ma aya zuwa ma ba a yi karatu. Taujihat su suka fi komi tsada, taujihat su suka fi komi tsada, sun fi ilimin tsada. Nan shi wata yanzu hakila ko an cika tsayawa a yi ta'aliqat ko wani abu, Tawjihat suka fi komai tsada. Abin da ya haifar da Sahih Bukhari nan da ake gani, magana ce wadda in da rubuta ta za a yi iyakar ta layi ɗaya, iyakar ta layi guda, ita haifar da wannan Sahih Bukhari. Ishaq ibn Rahuya yana ɗaya daga cikin malaman Bukhari. Wasu lokaci ne suna zaune suna karatu wajen sa, sai yake cewa kai, da ma a ce ina ma za a sami wani da zai littafi ya tattaro hadisa annabi wanda ba zai sa komai a cikin wasu hadisan da suka inganta. Wannan magana ce kawai da aka yi ta kawai ya wuce aka ci gaba da karatu. To wannan magana ita tana Bukhari kwana ashe aza maka sa wannan aiki. Wannan magana ce fa ta sa yayi ta wahala, ya je bai Makka bai Madina, hasil ma suka je Makka da shi da mamashi da dan uwansa Ahmad, da yana dan uwan Ahmad, su biyu kawai suke, yana dan uwan Ahmad shine yayansa. Suka zo Makka za su je tafi, suka ce to kai Muhammadu ya ce a ni da ma ba shi kawai ne. Suka ce kana masallacin garin Annabi baka haji? Ya ce akwai abin da yafi wannan muhimmanci, ni wannan hadisi na zo bida. Na suka je suka hajjin su, yana ta neman malaman hadisi. Daga nan ya je Sham, ya je ina, ya yi ta yawo shekara da shekaru yana ta hadisi. Sannan akwai hadisan da ma yana da su amma ya je neman ulul sanad, ulul isnad, mun sha nan bayani. Akwai hadisan da Bukhari yana da riwaya su kila ga malamin sun kai 10, amma zai je wani malami yana da isnadi wanda ke ali nafsul hadith, amma ya yi tafiya wata guda, ya yi tafiya sati guda mun ɗaya nemo wannan hadisin guda da. To duk wannan magana ce ba da wannan maganar da malam ya yi Ishaq ibn Rahuya duk ya iya ɗaukar wannan wahala shi Bukhari har ya je ƙarshe ya rubuta wannan asahhu kitabin ba'da al-Qur'an. Haka suke cewa walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa lihadha fuddila. To dan shi tawjihat muhimma jiddan, dan shi mutum wanda yake da wayo ko da mahaifinsa ya rasu, normally mahaifin mutum ne yake samun nasihohi, shi yake faɗa ma maganganu. Mahaifiya da za ka samu mahaifiya da za ka ji maganganu gare ta. Mafiyan uwaye normal mutane, uwaye mata normal ne, irin normal mata ne kawai. Har su Bukhari uwayen shi ba wai ka ɗauka wasu malamai ne, normal mutane ne, mata ne yadda kaga sauran uwaye haka suke. Mafiyan mutum kan samu taujihat ne gawa maza mahaifinsa. Mahaifi ya ga abubuwa da yawa, ko da ko jahili ne bai karatu misali, to zai gwada ma rayuwa yadda take, tajawub ɗinsa, wanda waɗannan tajawub ba za ka karanta su a littafi. To nashi mutum mai wanda yake mai wayo, ko da mahaifinsa ya rasu, wasu yake mai suwa matsayin mahaifan shi, sai da biki da ko ci abokan shi waɗanda uwayensa ya san sun sa abin da suke, sai mai da su matsayin iyaye, ko menene zai shawarce su, yana jin maganganu da sauransu. Wannan taujihat da ake gani su ke sa mutum ya ci nasara a rayuwar shi. Ba wai kwanya ɗaya ba, musamman ga karatu, kwanya ɗaya ko wani abu, ko kuma wai in ka harka kasuwanci ce kawai ka yi kasuwanci, a ba ka yi kasuwanci. In ka zauna da tsayen kasuwa za ka gani ba ashe kai ba ka yi kasuwanci ba. Wannan taujihat za su yi ma sai ga lokaci guda ka hai. To taujihat muhimma jiddan, kullum mutum ya ƙoƙarin samu taujihat ga duk harkar da yake. Tunda kai taujihi ne ko ba shi la yaqsid Bukhari, ba shi yake nufi ba lokacin da ke magana, kawai magana ce ya saki ashe ta masa tasiri ta hana ta bacci, kuma sai da abin nan da ya faɗa sai da ya cimma wannan. Kun gane? Awwalu man sannafa fi sahihi Muhammadun wa khussa bit tarjih wa Muslimun ba'du, da kuma Muslimu bayan sa, Muslimun ibn Hajjaj al-Qushayri talibin sa ne ko. Wa ba'd al-gharbi, sashen mutan yammaci, sashen mutan Maghrib kenan, su ne Morocco a yanzu, ma Abi Ali tare da Abu Ali, wanda shi Abu Ali Sheikh ne na al-Hakim, malamin Hakim ne, Abu Ali ne sabori kenan. To sashen wasu malamai na Maghrib da shi wannan Abu Ali an-Naisaburi Sheikhul Hakim, faddalu sun fifitar da za wannan ad-damiru lil ba'id lil qarib, Muslim kenan, sun fifitar da Muslim, faddalu za sun fifitar da wannan launa fa da wannan ya amfani, da wannan ya amfana, wannan tafdili da suka yi da ya amfana, amma bai amfana ba. Launa fa bai amfana ba. Kuma za ka yi mamaki sun Maghrib har gobe har yanzu Wani kwanaki ya dawo daga Maghrib yana faɗa baba, yace har yanzu su kan wannan su yuqaddimuna musliman ala al-Bukhari, da haka shi suke fara yi tukunna. Su har yanzu wajen su haka ne, su Muslim shine gaba ba Bukhari ba. To waga tsohon magana ce mutan Morocco, mun gane? Amma gaskiyar zance bai cin Bukhari ba ma shi wannan kusan ijma'i ne ma, in ba waɗanda in ba su malaman Maghrib ba da kuma Sheikhul Hakim shi Abu Ali ne Saburi, kusan su da aka samu suka zama shuwar an suka fita. Amma duk malaman sai ijma'i cewa lallai Bukhari ya fi sanin sana'a ta hadisi, ya fi iya kanikanci na hadisi, da wannan magana take. Sannan ya fi shi hifz da kuma watan yawan hadisi. Sannan idan ka duba rijal ɗinsa sun fi na Muslim ƙarfi nesa nesa, suna cewa rijal ɗinsa ashaddu ittisala, kagan wa awsaqu rijal, rijal ɗin Bukhari za sun fi zama awsaq, sannan sun fi zama maza isnadin su ya fi zama ashad fil ittisal. Sannan abubuwa dai da yawa wanda idan ka duba kuma ko wa'anda suka zo suka istidraki kan Bukhari da Muslim, za ga hadisan da aka wa Bukhari istidraki sun fi zama an kaɗan bisa wanda aka wa Muslim. Wanda aka wa Muslim kusan sun linka na Bukhari wanda aka masa nakali. Sannan kuma duk da haka duk hadisan da aka ja da Bukhari to shi yake da gaskiya ga mafi yawansu, amma duk hadisan da aka ja da Muslim to sun fi shi gaskiya ga mafi yawansu. Duk da kuma kamar da Sheikhul Islam Ibn Hajar ke cewa cikin annukat ɗinsa, yana cewa dukkan waɗannan hadisan da zaka ji an ce ma hunaka ahadith mu'allala fil Bukhari aw fi Muslim, yace dukkan su illa ce ma da ghayru qadiha, ba wa illatin qadihatin fatu'dhi bace, eh ghayru qadiha ce la tu'dhi. Na'am, mun gane. To kuma abu kusan watan shi Muslim kusan Bukhari ya haife shi, ba dan da Muslim ba, ba dan da Bukhari ba, Muslim da sai ƙarshen ta sai dai haka karanta shi ka san kana karanta sauran malamai a isnadi, eh inda ka san kana karanta kowa an Sa'id Musayyib, an Habari al-Bunkari, an Ishaq ibn Rahuya, an Zuhri, sai dai karanta shi haka. Amma ba zai samu wannan martaba ba wanda ya samu ba dan da Bukhari ba, dan Bukhari shi koya masa sana'a ta hadisi, kanikancin hadisi, kuma duk da haka bai cin masa ba. Dan Bukhari yana cikin wanda sun san ilimin hadisi, wanda Imam Zahabi yake cewa shine wato adaqqu anwa'i ilmin hadith wa ajalluha, shine ajal, shine mafi ɗaukaka dukkanin anwa na ilmin hadisi, kuma shine adaq mafi zoshi mutum ya zauna gano illa ta hadisi. Saboda me ce illa? Illa baka ganin ta ai, huwa alladhi zahiruhu salama wa fihi illatun laha alama. Hadisi na kai juyin duniya gwada ma sahihi ne, amma akwai illa khafiya a cikin sa. To kowa ke gane ta ba, dan shi duk al'umma annabi gabaki ɗaya har zuwa yau da ake maganar nan, duk wanda suka sa illa ilal hadith kana kididdige su da yatsun hannunka, ba su kai 10 ba. Wanda an ka tabbata sun sa ilal hadith ba su da yawa. Bukhari ne malamin sa Madini, Ali Madini, sai Abu Zur'a Tarazi, Ad-Daraqutni uwa uba kenan, shi wayo Daraqutni shi ya fi kowa ganin illa, wasu wani medical Allah mai cin cikin ido ne ya ganin ta su da su wannan ne suke da suna to ma ilaihim ba su da. To Bukhari kuma yana ciki. Sannan Daraqutni ke cewa laula al-Bukhari lama jaa Muslim wala rah, yace ba dan da Bukhari ba lama jaa Muslim wala rah, da Muslim bai zo ba da bai maraita ba, da ba ma labarin shi gaba ɗaya ba san shi ba. Zuwan sa ne wajen Bukhari dan wannan lizimta sa da ya gwada mishi ga yanda ake, yayin da ake ga san al-hadith, kuma har ya ƙoƙarin ya koyo malamin sa. Amma tun farko ya san bai aikin malamin sa ai, don tun ga shuruta in ka duba shi Bukhari sharata maza fil an'ana, sharata maza as-sama. To shi Muslim ya san in ya sharadanta wannan bai da wannan hadisan, bai da su. Fa sharata maza al-liqa. To tun za ka ga ko shuruɗin su ina wala tun nan ya sauko ya san bai irin wannan sharadi na malam, abubuwa da yawa. To Wanda duk zai ce ma Muslim ya fi Bukhari, sai dai kilan wasu abubuwa ya dubi tartibul abwab, kamar na taɓa wannan bayani, tartibu maza al abwab, za ga yanda Muslim ya tartibin abwab din su ka fahimta su kai tsaye, daga babi kaza ai sai babi kaza. Amma Bukhari wasu lokuta za ka ga daga babi kaza sai ga babi kaza, in kila ba shi ya kamata kawo, wancan ya kamata ya kawo, kuma shi ne ya kamata kawo wanda ya kawo shi. Wata dukka ce ta malamai, sai an ma bayani sai ga eh haka ne. Ƙarshen ta ma ka ga hadisi wani babi ka shi me alaka hadisin da babi? Akwai wannan hadisi da yawa ga me alaka shi da babi, amma Muslim ba ka samu wannan da hadisin da kawai ga alaka shi da babi, kuma yana da alaka da babi. Ya kan hadisi bai da alaka da babi, yana alaka da babi, akwai abin da sai kawo shi sai amma misali. To duk wanda ya faddala Muslim kan Bukhari sai dai kan wannan tartib ɗinsa da kuma wannan ayyukan da yi, sai dai shi suka nufi da shi. Idan muka zo Alfiyatu Suyuti da ya zo babu irin wannan yake cewa wa man yufaddil musliman fa innama tartibahu wa sun'ahu qad ahkama. Sai dai wannan yake nufi, wa man yufaddil musliman fa innama madha tartibahu wa sun'ahu qad ahkama, shi ya kyautata wannan kan shi Bukhari. Wanda kuma shi ko wannan bai da alaka da siha, bai da alaka da maza da sihhatul hadith. Dan haka dalilai Bukhari shine kan gaba. Dan haka wa ba'd al-gharbi ma Abi Ali faddalu dha law nafa, amma lam yanfa, lam yanfa wa lam ya'ummahu walakin qallama 'inda ibn Lakhram. Haka zaka ji ya baitin ya tafi عند ابن لخرم كي النقل كما كي سكون الميم ولكن عند ابن لخرم منه قد فاتهما ولم يؤماه. To kaka ji ana ta faɗin sahih al-Bukhari, sahih Muslim, ka ɗauka nan ɗaya ake samun sahih, kuma duk hadis sahihin duniya sun tattara shi. Shine yake cewa walam ya ummahu, amma fa ba su tattara shi ba su biyu, ba su tattara ma da ba as-sahih, lam ya ummahu walakin sai dai qallama qad fatahuma عند ابن لخرم منه, قلما يا قرنت قد فاتهما منه, abin da ya kubce musu minhu na shi hadisi sahihi inda ibn Lakhram, gun al-Hafiz ibn Lakhram. Mun gani shi al-Hafiz ibn Lakhram yana cewa wata abin da ya tsaye ma abin da babu cikin Bukhari da Muslim na sahihi bai da yawa, bai da maza, bai da yawa. Ya ce mafi yawan sahihin hadisi za ka same shi gun al-Shaykhan. Amma fa wa wadda an masa raddin wannan zance, malamai sun yi raddin shi, ba su yadda ba, saboda kowannensu cikin muqaddimar ya magana da ta raddin wannan zance. Saboda al-Bukhari yana cewa maza ma adkhaltu fi kitab al-jami' illa ma sahha wa taraktu min as-sihah li hal at-tul. Kaga wa taraktu min as-sihah, na bar min as-sihah na hadisai masu yawa wanda sun inganta guna, amma li hal at-tul, saboda kada abin yayi yawa. Mun gane ka shiga shafadi da haka tana raddin wannan zance. Sannan shi maza Muslim muqaddima tana cewa laysa kullu shay'in indi sahihun wada'tuhu ha huna. Ba wai abin da ya inganta wajen wani shi ba, a shi ma shi kayan kansa ba duk abin da ya inganta gunsa ba ne a cikin laysa kullu shay'in indi sahihun wada'tuhu ha huna, innama wada'tu ma ajma'u alayhi, fataha Allahu alayhi, innama wada'tu ma ajma'u alayhi. Nashi aka yi wannan zance. A akwai hadisi sahihai da yawa wanda suke ba cikin Bukhari ba Muslim. Dan shi wannan zance na Ibn Lakhram da yake cewa qallama qad fatahuma a yayin mun gane ولم يعماه ولكن قلما عند ابن لخرم منه قد فاتهما ود أن يرد wannan zance na Ibn Lakhram. Lakin sai dai qala Yahya al-Baw, malam Yahya an-Nawawi kenan ko al-Baw wanda ke mai yawan da a cikin littafin sa Taqribun Nawawi yana cewa lam yafut al-khamsata illa an-nazu. Yace a ai wannan magana da malam ya taƙaice abin shi Ibn Lakhram, abin da yafi dai dacewa a ce lam yafut al-khamsata, al-khamsa wannan sune usul ko su ash-shaykhan da kuma maza Abu Dawud, At-Tirmidhi, an An-Nasa'i, anna na An-Nasa'i. To ya ce shi dai suke ashi. To an dai ka ɗauki al-usul al-khams, to lam yafut al-khamsata madha illa an-nazru, sai fa kadan ne inda ana magana hadisi ingantacce. Hadisi ingantacce mafi yawa zaka same shi cikin al-khamsa. Lam yafut al-khamsata illa an-nazru wa fihi ma fihi liqawli al-Ju'fi ahfazu minhu 10,000 alfi. Wannan zance shi wannan zance ne na Annazim, wancan duka zantuka ne na wannan. Yace wa fihi ma fihi, akwai fa abin da yake cikin wannan zance na Annawawi, li qawli al-Ju'fi, saboda zance na al-Ju'fi, al-Bukhari kenan, da yake cewa ahfazu 10,000 alfi, watan hadisi 100,000 kenan. Yace na haddace hadisi maza 10,000 alfi, hadisi 100,000, wanda idan ka duba ba wai abin da ke cikin Bukhari ba ma, a in ka duba ga wani abin da ke cikin sunan gaba ɗaya ka tattara su, wannan al-usul al-khamsa bai kai haka ba, bai kai hadisi 100,000 ba. Kamar Bukhari ya ce shi kadai haddace ma da hadisi nawa? 100,000, bisa wasu zantuka na shi, duk da ma sun fi haka nan ko shi ka alfi alfin ne. To kaga idan haka ne kenan wannan zace na Imam Nawawi shi ma bai shiga ba kenan. Eh, amma za mu ga dai abin da zai shi ƙarshe za a tabbatar da zancen na Imam Nawawi cewa ɗin haka. Na'am. Eh, saboda in ka ce alf alf miliyan kenan, me ya ushirin 100,000 kenan. Eh, ai shi ne shan man qad intaqa ka alfi alfi miliyan kenan, ush 100,000 kenan. Haka wannan muhim. Ai wannan ku ka fahimce shi kaka yin tambaya, saboda kowa hankalin shi ke ba su ba don wasu yan wasu gani. To wa'allahu la'alla shi Bukhari ka san Allah ko la'alla duka kamar da Ibn Malik ke cewa duka ana cewa ko, amma wal lughatu al fasihatu al fusha la'al ma ماذا يقول هذا شيء كذا، واللغة المشهورة الفصحى لعل، اللغة المشهورة الفصحى تشي لعل، لعل الله يحدث بعد ذلك. دون القرآن لعل yake amma ana cewa Allah ba tare da ma ba damu ba. Eh, ya ce wa allahu, ya ce to la'alla shi Bukhari hawaye da shi nazum shi ya kawo wannan magana kuma shi ne ke ba da amsa shi. To kuma yana iya wakila shi yana arada, yana nufin da wannan alf usra alf alf, yana nufin bitakarari laha, da kunkuma asani laha ga wa'annan hadisan dama sai da kunkuma asani don duk hadisi annabi gaba ɗin ka tattara su fi kutubi sunan ba su kai 100,000 ba, ba su kai haka ba. Mun gani? To haka da ce ahfadu usra alfi alfi wa allahu arada bit takarari, a haka din ma ne ai ba mu allahu ba ne ko dole ma da takarari ce insha Allah. Kaga saboda su yana suke hadisi ɗaya idan ina da shi da duka isnadin ku, to zan kididdigi adadin ku matsayin yawan hadisan. Mun gane? Hadisi guda na isnadin shi daban-daban ga malamin sa 10, dan yana kididdiga sa matsayin hadisi nawa? 10. To yani da Allah yana nufin بالتكرار لها وموقوف لموقوفات، وأنك موقوفات على الصحابي، أقوال الصحابة، أفعالهم، أحوالهم وما إليه. Kuma shine zahiri gaskiya, don dadda da asawu sahaba da tabi'un duka suna ce musu maza ahadith. Saboda Abu Zur'a ya wata magana ya ce ahfazu min fi tafsir wal qur'ani 140,000. Yace abin da shafi alqur'ani tafsir, ya ce na haddace asa 140, 100,000 da nawa? 40. Yace amma al-marfu'u minhu lam yablugh alfa. Al-marfu daga cikin wanda ya kai har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk bai kai 1000 ba. Kagan to kenan Bukhari lallai ko da ya ce ahfazu minhu 10,000 alfi wa allahu arada bit takrari wa mawqufin lahani. Mun gane? Eh, dole haka yake nufi. Da haka dai kaga hawaye da za a koma mazance Imam Nawawi, zancin da Imam Nawawi ya inganta cewa lallai dai idan ana magana hadisi sahih lam yafut al khamsata illa an-nazur. Wannan magana ta fi Bisa ga zancen Al-Hafiz Ibn Lakham. Wa fil Bukhari ko 4000 wal mukarrar fawqa thalathatin ulufan dhakaru. Wa fil Bukhari, a cikin al-Bukhari, 4000, akwai hadisi 4000, amma waɗanda aka nanata fawqa thalathatin ulufan zakaru sun ambaci fawqa thalathatin ulufan, bebishin watan hadisi 3000. Mun gane shi abin da ake.